Kamar ƙwanƙwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, matata ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, za ki ga an sa kama Binga.
Hello yawu, kana ina ne? Saboda Allah, shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka? Ashe dama baka so. Gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abinda kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bami ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji, kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube.
Babbar tawaga, babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, bako da ɗan gari sai ta shigowa, wanda ke ciki ba zai ke bawa ba, har ma da nan waje ba zai ke misali ba. Boyayyen al'amari kullum shi suke ƙudiri, a duk wanda ke tare da su lallai ba daidai yake ba. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Ni dai na gane kuma kun gane, wannan wayo ne ko kuma cuta ne. Babbar tawaga, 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 babbar tawaga.
Amma alaikum salam Gali. Ina kuka je ne haka? Kai baka nan, na zo gida a kulle garam, ita ma Suwai babata nan.
Kin zo ne?
Na zo mana, ga na ɗebo gajiya, na zo na tarar da gida na kwankwasa tun da na ga na ji ta gam. An sa mu kulli an rufe, na ga ba alamun ruwa, ya tabbatar min ma da cewa an daɗe ba a cikin gidan nan. Ta irin rayuwa ce wannan dan Allah.
Ai na fita na bar Suwaiba tana nan a cikin gidan.
Ka bata a gida kamar ya ba mamaki kana sa kafa kana fita, ita ma ta sa kafa ta fice. Ka kira ta ka ji a inda take. Ta sauri ta zo ta buɗe min ƙofa domin ko na ɗebo gajiya.
To shikenan, bari in kira ta mama, bari in kira ta.
Yauwa, ina nan ina jiran ku. Haba dan Allah.
Kai, ita Suwaiba akwai shige-shigen tsiya, maybe ta shiga cikin gidan makota ta je ta yi zamanta. Mama ta ibo gajiya, kai oh.
Gali ne.
Gali kuma? To ki ɗaga ki ji. Allah ya sa dai ba gida ya koma ba.
Hello?
Hello, Suwaiba kina ina ne?
Ina gida.
Ya za ki ce min kina gida? Ye, wannan wani irin magana ne bayan ga mama nan ta gaya min tana ƙofar gida tun ɗazu tana ta kiran ki, ina kika je?
Eh, a dama makota na shiga, amma yanzu nan zan fito in buɗe mata.
To dan Allah dan Annabi ki sauri ki je ki buɗe wa mama ƙofa, dan ta ibo gajiya, a gajiye take, tana nan tana jiran ki a ƙofar gida. Dan Allah ki sauri ki je, duk abin da kike ki bari ki je ki buɗe mata gida.
To. Murtala. Wallahi akwai matsala.
Matsala kuma wace iri Suwaiba?
Mama ce ta zo. Mamar Gali. Ko tana ƙofar gida tana take na buɗe mata gida ta shiga.
Kai, kai, kai Suwaiba. Me yasa zaki taho da mukulli dan Allah Suwaiba? Eh, kin san fa irin matsalar da muke ciki. Ai kamata yake kai mukullin nan makota. In ya zo sai ya je ya karɓa. Amma ya za a yi ki taho da shi?
To abin yi tunanin abin haka zai ɗauka ba. Na ɗauka muna zuwa salame mu tafi. Ban yi tunanin za mu daɗe ba, ai da na bar makullin a can.
Kai. Shi wannan ɗan sandan da gani ba mutunci zai ba, bare in roƙe shi. Kin ga awa 5 aka ce, kuma yanzu ai mun daɗe mun kusa yin awa 5 ɗin.
Ka dai gwada, ka dai roƙe shi ko Allah zai sa ya ba mu matafi.
Yallaɓai.
Na'am.
Na ce da Allah ko za a ɗan duba a taimake mu tunda kaga ai awa 5 aka ce mana kuma mun yi awa 5.
Na'am, gaskiya ne.
Yanzu awa 3:20, saura awa 1:40.
Ba yadda za a yi kenan?
Suwaye suka kama wannan ɗakin?
Eh, wani gaye ne Jabir.
Jabir, Jabir, Jabir.
Haka dai ya bada sunansa, haka na shigar a list.
Ranar da ya zo ya kama ɗakin, kai ne kake aiki?
Eh, ƙwarai ni nake aiki.
Ok. To ko za ka iya kwatanta min kamanninsa?
Eh, dogo ne dai haka kuma baki, yana da ɗan manya-manyan idanuwa.
Ok. Kwana nawa ya kama ɗakin?
Kwana 2 ya kama ɗaki.
Kwana 2. Da ya kama ɗakin, shi kaɗai ya zauna ko ka gan shi tare da wasu?
Eh to ai ranka ya daɗe, ni ba zan iya gane da waye zauna ba, amma dai shi kaɗai ya zo ya kama ɗakin.
Ok.
Wannan aiki ne na kilina da suke shiga ɗakunan mutane, su za su iya gane mutane nawa ne a cikin ɗaki.
Ok. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suke gyaran ɗakuna a wannan hotel ɗin ko?
Eh.
Kai ka gyara ɗakin nan daga shekaran jiya zuwa yau?
Eh, na shigo jiya kuma na shigo shekaran jiya.
Ma'ana kai ka gyara ɗakin nan daga shekaran jiya zuwa yau kenan?
Eh, ni ne na gyara jiya kuma na gyara shekaran jiya.
Ok. Shi wanda yake cikin ɗakin, ka gan shi da wasu ne?
Eh, su biyu na gan shi, shi da wata mace.
Mace. Ita macen da ka gan su tare za ta kai shekara nawa?
Za ta kai shekara 25.
Shekara 25. Lokacin da ka shigo za ka gyara ɗakin nan, a wanne yanayi ka same su?
Kin ga har na ji daɗi da na watsa ruwan nan.
Ni ma bari in zo in watsa.
Waye ne?
Yallaɓai ni ne.
Kai wa kenan? Shigo mana, ya kake baya baya?
Barka da yallaɓai.
Yawa barka.
Sannu Hajiya. Cewa ne za a yi gyara ɗaki ne?
Eh to za ka iya gyara ai.
A'a, bari idan na shiga na je na watsa sai ya haɗa ya gyara gaba ɗaya.
Ka ji abin da ta ce, ta ce ka bari in ta watsa sai ka zo ka gyara, sai an jima. Sai ta mana.
To yallaɓai na dawo in an jima insha Allah.
Ba wani abu.
Na gode.
To kin daina jin sanyin ne?
To kuma ina jin sanyi ya zan yi? Zan ƙi yin wanka ne saboda sanyi?
Ya kamata ki nemi magani domin akwai malaria a jikinki. Ya kamata ki sha magani, in ba haka ba korarki zan yi gida in kawo wata.
Ina sane da wannan malaria. Maganin ne kawai ba na son sha. Amma ina fitowa daga wanka zan sha, kai ya kayar da ni.
Ya dai kamata kafin ya kayar da ke ki sha, saboda gaskiya idan baki sha ba aka zo aka samu matsala kin san ni.
Mara mutunci. Na san za ka aikata, ka kore ni ka kawo wata.
Ke baki san wasa ba ne, wasa ai ba za a yi haka ba.
Wasa? Kai ɗin ne kake wasa? Ɗan rainin hankali.
Kin ƙi yarda da ni kenan.
A'a, ni wannan abu yana ban mamaki wallahi. To in dai ba gawa ce ta tashi ta gudu ba, ya za a yi mutum ya mutu an neme shi a rasa? Wannan ni abun fa yana ban mamaki. Ni ba na kasa gane wannan abun fa a junan ku fa gabaki ɗaya ba fa.
Ma'ana iya maganar da ka ji sun yi kenan.
Eh.
To baka lura sun samu saɓani ba ko kuma sun yi faɗa a tsakaninsu lokacin da kake sauraron su?
Gaskiya ban gani ba.
Ok. Kafin ka shigo ka ga gawar saurayin nan a nan, ko ka ga fitar ita wannan yarinyar?
A'a, ban ga fitar ta ba. Sai dai ko in abokan aiki ya gani ko manaja.
Kada Allah yi mana shiru saboda ni ne maranin wayanka.
Kai! Zan zabga maka mari wallahi. Ni ne nake ofis, me haɗa da ku? Kana so ka ɗora mun bala'i, wallahi zan yanke maka abincin ka, zan kore ka wallahi.
Stupid kawai.
Manaja, relax, relax.
Haba da Allah Gali, wai me haka ne? Ka kira matarka ka gaya mata ta zo ta buɗe min ƙofa in shiga cikin gida. Yaya haka ne? Na zo an bani a tsaye a ƙofar gida ina faman tsayuwa. Wannan wani irin wulakanci ne?
Ya salam, mama ki yi haƙuri, bari in sake kiranta.
Ni ba haƙuri zaka bani ba. Wannan wace irin magana ce ne in? Ka ce makota ta shiga, idan ba za ta zo ta kama mukulli ba ta aiko min in buɗe gida in shiga. Na ɗebo gajiya na zo an bani a ƙofar gida ina faman tsayuwa.
Mama dan Allah ki ƙara haƙuri. Ina tunanin wani waje ta ɗan tsaya, yanzu yanzu za a yi ƙoƙari a kawo miki mukullin nan mama ki yi haƙuri.
Wannan ai wulakanci ne da rashin arziki da rashin mutunci. To ina da wani gidan ne da zan je da ya wuce gidanka?
Mama ni dai ina daɗa baki haƙuri, haƙuri nake daɗa baki. Ina tunanin wani abu ne ya ɗan tare ta a hanya kaɗan, amma na san dai in Allah da yanzu yanzu za ta zo ta buɗe miki ƙofar nan yanzun nan mama. Ki yi haƙuri ko? Yawwa mama na, yawwa.
Wai ma tukun ina da inda zan je ne da ya wuce gidanka? Na kamo hanya na zo sai faman walawala ake min da rai. An banna a tsaye mutane sai kallo na suke, wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce, ina tsaye sai ka ce wata shashasha. Maimakon ta bar mahaifiyarka a tsaye a ƙofar gida, ka kira ta mana ka tambaye ta da kuɗin ubanta aka haɗa aka gina gidan da za ta kulle gida ta banna a tsaye a ƙofar gida. Wani irin iskanci ne wannan?
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga. Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan ɗan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sadaka to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya ta. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar.
Dan Allah Hajiya ki kashe wayarki, kina damun mu da ita a gurin nan. Ko ki san yadda zaki da ita kawai.
Ka yi haƙuri yallaɓai, wallahi mijina ne yake ta kira na.
Ha, to mu ina ruwan mu mijinki yana kiran ki. Ki buga mai waya ki gaya mai kina police station ma.
A'a, yallaɓai ba ma shi ke jira na ba, kaga mahaifiyarsa ce take ƙofar gida take so in buɗe mata gida ta shiga.
To wannan ya rage naki, sai ki san ƙaryar da zaki musu.
Ƙarya kuma yallaɓai, mijin nawa zan yi wa ƙarya?
To yau kika saba yi? Me ya kaki nan ba ƙaryar ba ce? Ƙarya ce ta kaki ai.
Kai. Wayyo Allah na, to yanzu saboda Allah ina Suwaiba ta tafi a wannan lokaci, wannan lokaci ya kamata a ce by this time Suwaiba tana gida. Kai, shi mahaifiyarka.
Shi ne ko? Ki ɗaga mana.
Suwaiba.
Hello?
Idan ba so kike mama ran ta ya ɓaci da ni ba. Kina ina? Ki je ki buɗe mata gida. Dan girman Allah, dan Allah na haɗa ki da Allah. Kada ki bari mama ta fushi da ni in shiga wani hali.
Ka yi haƙuri gari, wallahi yanzu nan zan je in buɗe mata.
To yanzu za ki je ki buɗe? Tun ɗazu kina ta ce mun yanzu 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 za ki je ki buɗe. Tun ɗazu kike gaya mun kina ina. Ki taimaka ki je ki buɗe mata ƙofa ta samu ta shiga cikin gida ta huta. Wannan wani irin abu ne?
Ina ma kusa da gidan, yanzu nan zan ƙarasa.
Kina nan kusa da gida, ina nan kusa da gida, ina nan kusa da gida. Dan Allah dan Annabi ko me kike ki bari ki je ki buɗe mata ƙofar nan ta samu ta je ta huta mana. Uwa ta ce fa duk duniya ban da kamar ta. Wannan wani irin abu ne? Eh?
To, ga nan yanzu nan za ta gani.
To shikenan.
Yallaɓai, dan girman Allah ka taimaka min, ka yi haƙuri ka bani mu tafi. Wallahi kaga sarkata ce take ƙofar gida tana tana nan in buɗe mata gida ta shiga. Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka ban mu tafi.
Kin ga ki yi haƙuri nan da awa ɗaya.
Awa ɗaya kuma yallaɓai, wallahi ko minti 10 na ƙarasa a gurin nan ina cikin matsala. Ban san yadda za in jawo hankalin mijina ba, ba zai fahimce ni ba. Ka yi haƙuri dan Allah ka ban mu tafi.
Kin ga bayan da za a yi bakku ku ban nan fa. Sai adadin awar da aka ɗiban muku ta cika, wallahi za ku bar gurin nan.
Na shiga uku.
Ni ba ku sani ma fa, alfarma ce ta sa na sa aka da kuna in kuka dame ni wallahi za ku koma inda ya kamata.
Ciki na shiga uku, da yanzu ban san yadda zan ba.
Kai, kai.
Ai na ɗauka za ka tafi ka je ka dawo kafin mu gama wannan kes ɗin, sai gashi na fito kuma na ganka.
Wallahi abin da ya hana ni tafiya shine ina tunanin kada in tafi wani abu ya faru a hanya ko dai wani abu ya samu motar, sai na deciding kawai idan in jira in ka fito kawai sai mu tafi.
Gaskiya ne. Yanzu za mu iya tafiya.
Bismillah. Kai, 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 kai. Allah, maganin mai tsafi. Bismillah. Kai. Ai kuwa tun da an fara shirye-shiryen maganar siyan fom, ya kamata makaman yaƙin nan nawa na ƙara tanadi su, in ƙara sama musu gurin ɓuya. Domin waɗannan takardun su ne makaman yaƙina. Ba ƙaramin yaƙi zan yi da su ba. Tsiyan nasara sai za shi gida. Wallahi. Bari ma in ƙara duba su. Ka san shi aka ce in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Me haka? Ina takardun nan za su shiga? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada a ce min takardun nan an shigo an sace mu. To amma ni da ba kowa nake bari yake shigowa gurin nan ba. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaƙi zai ci ni har gida. Bibiya ta dama. Kai, ina ta kwana maka kira baka jina daga cikin gida?
Me ya faru, Alhaji?
Wai akwai mutumin da ya taɓa zuwa ya shigo gidan nan bana nan ne?
A'a Alhaji, a dai sani na gaskiya ba wanda ya shigo gidan nan.
Ya babu wanda ya shigo cikin gidan nan? Kar ka manta, gidan nan guest house ne. Babu wani mahaluki da ya isa ya shigo cikin gidan nan ba tare da na kira shi ba, don kasan ko iyali na ba sa zuwa gidan nan. Ka yi tunani, akwai mutumin da ya zo bana nan ya zauna ko ya shigo ko aka yi wani abu ko kuma ka shiga dai cikin gidan nan, yi min bayani. Da gani sai kai a cikin gidan nan. Magana nake maka kana jina.
Ni ba wanda ya shigo gidan nan, amma kwanakin baya akwai wani wanda ya zo sanye da kayan gyaran wuta, ya ce kai ka turo shi zai gyara.
Mai gyaran wuta kamar yaya?
Mai gyaran wuta mana Alhaji, wanda ka turo.
Kamar mutumin ya shigo cikin gidan nan ya gyaran wuta bana nan?
Sanye da inifom ɗinsa, ya ce kai ka turo shi kuma ka san da zuwa.
Kali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amadi, ka kashe ni.
Lafiya?
Ka kashe ni, Amadi. Me amfanin zamanka a nan mai gadi a cikin gidan nan, Amadi? An shigo gidan nan da saninka, an mai da kai su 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 sha sha sha, ni kuma an kashe ni a tsaye, an mun mutuwar gwado.
Wallahi.
Da rufe mun baki. Amadi, yanzu a wannan sakacin da ka yi, takadduna Amadi, babu, an kwashe. Takaddu ina so in siya takara da zan yi home na sanata, babu.
Ina wuni mama?
Ka ƙara so kenan.
Eh, Suwaiba har yanzu bata ƙaraso ba.
To ta yaya ko za ta dawo? Dan me za ta dawo? Tunda ta san ba uwarta ta rufe wa ƙofa ba. Ai idan da uwarta ce ba za ta bar ta tsaye a ƙofar gida ina faman jira ba.
Mama, dan Allah ki haƙuri, ina tunanin ko ta akwai wani abu da ya ɗan tsare ta a hanya shi isa bata dawo ba ne, amma ki haƙuri, tana nan zuwa yanzu.
Yawwa, ba shakka. Ai ba za ka ga laifinta ba. Ba za ka ga laifinta ba tun daga sha ka fara kare ta. Ita idan uwarta ce ta mata haka, saboda uwa in dai ba taka bace ta je ma ta lalace.
Mama, dan Allah ki haƙuri. Ba wai ina goyon bayan ta ba ne ko ina tsare ta. Ni na riga na san waye Suwaiba a wajena. Suwaiba akwai darajar iyaye kuma tana mutunta ki, inda ta san kina nan gurin a haka ba za ta bar ki ki tsaya a haka ba, ki ta jira. Ki haƙuri mama, ki haƙuri. Ina ga ta
Ka ga da Allah da ka ta ina magana hankalinka yana wani waje. Ta san darajar mahaifa ta yi min haka? Ta san darajar mahaifiyarta dai. Amma taka dai bata san darajar ta ba. Ai sai da na gaya maka ka ƙara auren fur ka ƙi magana ta. Yanzu da a ce da wata matar ta yi wannan iskancin. Da ta san ta bar wata a gidan ta rufe, kuma idan ma ta yi tafiya ta inda wata ni na zauna a ƙofar gida ina faman jira ta yi min haka.
Ki haƙuri mama wallahi. Yau.
Ba shakka. Hanshakiya.
So, I got it.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Ya kamar kwankwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, mata ta ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Luke Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, zaki ga an sa kama Binga.
Hello yawu. Kana ina ne saboda Allah? Shinkafa da wake na aike ka ta tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya bane.
Yoto ko bata da kyau, ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa bane.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka, ashe dama baka so gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki bane sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mana kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki bane. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a, dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki, lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya, ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro bane.
To tunda harkar ta fara bada wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da naga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abinda kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bani ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji, kunna mata.
Ai ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube,